الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: فإن احتج محتج فقال، أي كودا wani zai kafa istidlali da furu'in abubuwan da ke za su zo gaba da suke da kamanceceniya da cewa ana karɓan shaidan mace ko shaida ɗaya ko menene, Imamu Malik ya ce ba haka al'amarin yake ba, sun yi kama da juna ne, amma ga yadda hakikanin al'amarin yake. Ba kai tsaye ya haramta wannan ba, ya haramta abin da ya haramta wannan ne, ya halatta abin da ya haramta wannan ne. Faƙala sai ce, lau anna rajulan, ya ce da mutum a taka abdahu zai ‘yanta bawansa, wa ja'a rajulun ya tulubu sayyada al'abdi bidainin lahu alaihi. Kana da bawa sai ka ‘yanta, sai ana nan sai wani ya zo yana bin ka bashi, ya zo yana ikirarin cewa yana bin ka bashi. Fa shahida lahu ala haqqihi zalika rajulun wa imra'atani, akan cewa yana bin ka bashi din shi ya samu wani mutum da mace biyu suka yi mishi shaida akan cewa eh yana bin ka bashi. Fa inna zalika yuthbitu al-haqqa ala sayyid al-abd. Wannan shaida da aka yi zai tabbatar da haƙƙin bashin da ake bin ka, hatta turadda bihi ataqatuhu. To yanzu ba shaida aka yi na a warware ‘yantar da bawan aka yi ba fa, mutum ne yake da bawa guda ɗaya kuma ba shi da wata dukiya, sai ce ya ‘yanta bawan. Sai ana nan sai wani zai ce ai ina bin shi bashi, me ke tabbatar da haka? Ga shaida mutum ɗaya ga mata biyu. To shaidan ta tabbatar da akwai bashi ɗin, to shaidan ta tabbatar da akwai bashi. To in ana bin mutum bashi baya kyauta, ba zai ce ya ‘yanta bawan ba, sai a maido da bawan, an warware ‘yancin kenan, a ɗauki bawan a biya bashi. To sai suka fahimci cewa shaidar da aka bayar namiji ɗaya da mata biyu na warware ‘yancin ne. Iz lam yakun li sayyidil abdi malun ghayru al-abdi yuridu an yujiza bizalika shahadatan nisa'i fil itaqati. Wai yana son ya kafa wannan hujja don ya tabbatar da cewa mace tana ba da shaida a wajen ‘yan tabawa. Fa inna zalika laysa ala ma qala, ya ce ba haka ba ne. An fahimci yadda muka yi bayani aiko. Wa inna ma masalu zalika, Imamu Malik ya ce ai kawai misalin wannan matsalar, ar-rajulu ya'tiqu abdahu, mutum yana da bawa sai ya yanta bawa. Thumma yati talibul haqqi ala sayyidi bi shahidin wahidin, sai mutum ya kawo, sai mutum ya zo da shaida mutum da ya ce yana bin shi bashi. Fa ya halifu ma shahidihi, sai ya rantsuwa kuma da shaida, ga rantsuwa ga shaida ɗaya, dama rantsuwa ne da shaida. Thumma yastahiqu haqqahu, sa'an nan in ya kawo rantsuwa kuma da shaida ɗaya, to hakkin shi na yana bin bashi ya tabbata kenan. Wa turaddu bi zalika ataqatul abdi, in ko bashi ya tabbata to za a warware ‘yan tabawan da aka yi ɗin, saboda shi ne dukiyar wannan mutum, baya mallaka wata dukiya sai wannan dukiyar, kuma ya riga ya ɗauka ya bayar, sannan gashi ana bin shi bashi. Wanne ne ya fi? Ga abin da yake wajibi a kanka, ga abin da yake mustahabi ko mandubi, wanne ne za ka yi? Shi ne zai hamu. Yanzu rantsuwa da shaida ɗaya ya warware ‘yan tabawan da aka yi ne, ko ya tabbatar da haƙƙi ne? To tabbatar da haƙƙi shi ne kuma ya warware. Imam Malik ya ce abin da ba ku fahimta ba kenan. Aw ya ce rajulu kad kanat bainahu wa bain sayyid al-abdi mukhalatatun wa mulabasa. Yace a misali kuma Imam Malik ya ce mutum ya zo kad kanat bainahu wa bain sayyid al-abdi mukhalatatun wa mulabasa, wanda ya zo ɗin nan yana da mu'amala da ubangidan wannan yaro bawan, an san su da mu'amala. In mutum babu mu'amala tsakanin ku, ka zo kace kana bin shi bashi, to sai an bincika sosai. Amma in an san ku da mu'amala, zai yi ya karɓi bashi ko karɓi bashi, to da ka zo al'amarin zai fi sauƙi kenan ko. Fa yaz'umu anna lahu ala sayyid al-abdi malan, da ya zo sai ce ai uban gidan wannan bawa ina bin shi bashi. Fa yuqalu li sayyid al-abd, sai a ce ma wanda aka ce ana bin shi bashi, ihlif Ma alaika madda'a, kai rantsuwa cewa baya bin ka bashi. Fa innaka law aba an yahlifa, in yake yin rantsuwan, hullifa sahibul haqq, wanda yake ikirarin yana bin bashi sai ce to kai rantsuwa hakkin kai tabbata. Wa sabata haqquhu ala sayyidil abd, in yayi rantsuwa to ya tabbata cewa yana bin shi bashi kenan. Fa yakunu zalika yaruddu ataqahu ataqatal abd. Rantsuwan da yayi rantsuwa ne akan a kwance yancin da aka yanta bawan da aka yi, yayi rantsuwa dan a tabbatar da haƙƙinsa. Tabbatar da haƙƙin shine ya warware wancan abin da aka yi. Idza sabata al-malu ala sayyidihi qala wa kadhalika ailan aidan, ya ce haka Imam Malik ya tafi yana ta kawo bayanai, wannan sai manyan malamai irin su Imam Malik ya ce haka kuma ar-rajulu yankihu al-amata fatakunu imra'atahu, mutum ya je ya auri baiwa ta zama matarsa kenan, ba shi kenan ba, ya auri baiwa ta zama mai matarsa. Fa ya'ti sayyidul amati ila ar-rajuli allazi tazawwajaha fa yaqulu, ubangidan baiwar wanda aka zo aka aure ta a hannun shi sai ya zo kuma ya ce ibta'ata minni jariyati wa imra'ati, ibta'ata minni jariyati fulana, kai wannan baiwa ta sayan ta kai fa, kai da wane da wane ku zo ka saye ta a hannuna. Mas'ala kuma ta canza kenan ko? Anta wa fulanu bi kaza wa kaza dinar, da kai da wane kuka zo ka saye ta dinari kaza. Fa yunkiru zalika zawjul amata, sai ce a'a ba saya muka yi ba, auren ta na yi. Fa ya'ti sayyidul amati bi rajulin wa imra'atayn, sai ubangidan wannan baiwar da aka aure ta shi kawo shaida mutum ɗaya da mata biyu. Fa yashhaduna ala ma qala, sai su zo su kafa shaida cewa wannan baiwar sai ta aka yi ba aurenta suka yi ba. In kuwa sayanta suka yi su biyu, yana da rabi, abokin shari'a yana da rabi, ba haka ba ne ba? Fa yasbutu bai'uhu, in suka yi rantsuwa sai shari'a ta tabbatar da wannan baiwar cinikin sayanta aka yi ba aurenta aka yi ba. Wa yahiqqu haqqahu wa taharumu al'amatu ala zawjiha. Da zaran ya tabbata cewa saya suka yi, shari'a ita ce take in yayi rantsuwa sai ta shari'a ta tabbatar da haka. Da zaran ya tabbata shikenan auren ya ba aure kenan, saboda yana mallakar ta rabi, abokin tarayyar shi na mallakar rabi. Wa yakunu zalika firaqan bainahuma, ke zama shiraki tsakanin su kenan. To irin haka in ya faru ya za a yi? Ita baiwar ta san aurenta aka yi, shi mutumin ya san aurenta ya yi. Misali, mace ce ta san mijinta ya sake ta saki uku, ta tabbatar da haka, sai je kai kara ya ce shi saki biyu ya yi. Ana fahimta? To mai shari'a za ta nema ka kawo shaida ko ka yi rantsuwa, sai kawo shaidu ko ka yi rantsuwa, sai shari'a ta ce me? Ta maidan mishi me? Matarsa, dole ki koma. Yanzu shari'a ce ta maidan mishi matarsa. Ita kuma a kashin hanka Allah ta san saki uku ne, kuma gashi shari'a ta tilasta mata za ta koma ƙarƙashin shi, to ya za a yi? Sai malamai suka ce tun da shari'a ta mai da ke baki saki ja da shari'a ba, sai ki koma. Amma duk sa'an da ya so ya sadu da ke karki yadda, ki iya ƙoƙarinki, in ya fi karfinki ba ki da laifi. In ya fi karfinki to ba ki da laifi, ki iya ƙoƙarin. Alaisa kazalik? To akan haka ƴaƴan da suka haifa fa, ƴaƴan da suka haifa fa menene matsayinsu? Ƴaƴansa ne za su gaje shi, zai gaje su. Saboda ɗa ya kasu kashi uku: qadran wa shar'an wa qadran wa shar'an. Alaysa kadhalik? Qadran, ya je ya sadu da ita, ya yi zina da ita, ta ɗauki ciki ta haihu, ba ruwan shi ba ruwan shi ba ne ba, nasa ne wannan, ɗansa ne qadran la shar'an, babu gado tsakaninsu. An fahimta? To ɗa kuma shar'an shine ɗan da aka je aka yi aure aka haife shi, ya zama ɗansa shar'an da gado da komai da komai. An fahimta? To sai waɗansu, eh?
Sai waɗansu al'amura da suke faruwa, ankihatul fasida, ankihatul batila, kamar maganar da muka yi wancan sati, wani suna Amerika, saki ya kai uku ko huɗu ko biyar ma, amma suka je suka tambaya, sai malamai su ce musu, ai tun da ka fita hayyacinka baka san lokacin da ka sake ta ba. Ya kai ka san lokacin da ta ce sake ni, amma baka san lokacin da kai ka ce ka sake ta ba. Hankali zai ɗauki wannan? Ya ce malam, da mun fara abin nan sai ta ce ita a sake ta. Ka san lokacin da ta ce ka sake ta, amma kai ka sake ta baka san lokacin da ka ce ka sake ta ba. To ai ita ta sani. To irin waɗannan abubuwa da kuskure ne malamai suka ba shi fatawa suka koma, don ya ce tana da ciki yanzu haka, ita ma tana da ciki. To ƴaƴan da suka haifa me yayi hukuncin su? Ƴaƴansa ne. Annikahu ankihatul fasida wa kaza da kaza da kaza, duk wayannan da akwai shubha a ciki, tunda akwai shubha na daura aure a ciki, ko abin da aka ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Me shari'a ta ce? In baka sani baka tambayi malami, sai ka je ka tambayi malami sai maka son zuciya ko sai ma kuskure. In ijtihadi yayi kuskure, wannan tsakanin shi da Allah, amma ya bi son zuciya, kai baka sani ba, sai ka je ka bi kan maganarsa, ka je kana zaune da matarka kuna haihuwa, ƴaƴan duk ƴaƴa ne, za akwai gado tsakani. An fahimta? Amma ran da duk matsala ta aka fahimce ta, shi a raba aure, sai a raba aure, ba yadda za a yi. Eh, an fahimta? Don kai abin da aka ce kai, fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna. Ba haka ba ne ba? In kuntum la ta'lamuna. Abin da aka ce fasalu ahlal zikri, ahlal zikri su ne waɗanda suka san abu. To sai aka bar maganar ibhami, shine sai malam mai lahallari ya zo ya fassara mana, ya ce wa yas'alul ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Saboda su ne suke jin tsoron Allah, in za su yi fatawa suna kaddarawa ne, mai yiwa wannan fatawar ta zamo sababin shiga wuta fa, mai yiwa wannan sababin, suna kallo ne. To shi yasa bari su faɗi gaskiyan fatawa, ka ba su ko kar ka ba su, ka yi mu'amala da su ko kar ka yi mu'amala da su. An fahimta? Yace wa shahadatu nisa'i la tajuzu fi talaq, ai shaidan mata ba ta halatta a cikin saki. Qala Maliku, Imamu Malik ya ci gaba da cewa wa min zalika aida, ya ce yana cikin irin waɗancan mas'alolin, ar-rajulu yaftari ala ar-rajuli al-hurr, ar-rajulu yaftari ala ar-rajuli al-hurr, mutum ya je ya kirkiro ƙarya ya shafa ma wani ɗa, fa yaqaw alayhi al-hadd, da ya kirkiro ƙarya ya faɗa man wannan mutumin, wannan mutumin kuma ɗa ne ba bawa ba ne, menene hukuncin shi? Haddi, haddi ke kan shi in ya kama haddi. Fa ya'ti rajulun wa imra'atani fa yashhaduna anna alladhi ufturiya alaihi abdun mamlukun. Sai mutum ɗaya da mata biyu su zo ce, a'a, wannan mun shaida fa wannan mutumin nan bawan Allah da aka yi mishi ƙarya ɗin nan ba ɗa ba ne, bawa ne. In ɗa ne hukuncin shi daban, in bawa ne hukuncin shi daban. In ɗa ne haddi ya hau kan shi, za a tsayar mishi da haddi. Sai aka kafin a tsayar da haddi ya ga zo aka yi shaida aka ce ai bawa ne wannan, hukuncin ya koma mai kenan, za a yi haddi kuma? Eh, ba za a yi haddi ba. Fa ya zau zalika alhajja anil muftari ba'da an waqa alaihi. To sai maimakon haddi sai kuma ya canza kenan, ba za a sayar masa haddi ba, don ba za a sayar ma bawa haddi ba. Wa shahadatu nisa'i la tajuzu fil firya, shaidan mata ba a karɓa a cikin kirkir in an kirkiro ƙarya ne. Abinda sa aka ce an tadilla ihdahuma fa tuzakira ihdahuma al-ukhra, abin da ake buƙata wajen shahada gaskiya da amana, mutum ya gani. To zo da yawa abubuwan da ke faruwa mata suna cikin gida ne, li'anna al-mar'ata mabniyatun ala sitr, tana gida ne. Shi yasa aka ce shi sun zama guda biyu, ɗaya shi ce an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, ce haba kin manta ne lokacin da aka yi kaza kaza kaza, sai ta tuna. Haka ne, eh, sai ta tuna, saboda haka ne, ba haka suke yi ba, saboda al'amura ana yin su ne waje ku. Amma akwai abubuwan da ai shaidan mata za a karɓa, shaidan mace za a karɓa, saboda mace ce ta haihu, ga ɗan ya mutu, ya za a yi? Sai mace ta zo ta yi, ai wannan ɗan da ya fado ya yi ƙara, ma'ana ya fado da rai. To wannan magana ta me kenan? Shaidan me wannan shaida ke tabbatarwa? Saboda wannan al'amari ne da ba wanda zai gani sai mace.
An fahimta? Qala Malikun wa mimma yushbihu dhalika aidan mimma yaftariqu fihi alqada'u da shaida, hukunci da shaida, ya ce yana cikin irin waɗannan matsalolin da ake suke da kamanceceniya da juna, ana tsammanin kaza kaza ne, sai manyan malamai za su zo su tsintsinta komai, su raba komai da komai, su ga yadda matsala take. Shi su Imam Malik. Wa ma madha min sunna, da abin da ya gudana na sunna, annal mar'ataini yashhadani ala istihlal as-sabi, mata biyu za su shaida cewa wannan ɗa da aka haifo shi gashi nan a mace, amma da ya fado sai da ya ƙara tukun ya mutu. Ina ma'ana sai da ya ƙara? Ya fito da muke nan da rai, amma in ya fito a mace ba shi da gado, ba zai gado ba, za ba haka ba ne ba, saboda yana cikin sharuɗan gado ta haƙƙuƙi hayatil warith, wanda zai gado ɗin a tabbatar da rayuwar shi. To in ya mutu fa, in ya fito a mace ba zai gado ba. Alaysa kazalik? Fa yajibu bizalika mirathuhu hatta yarisa, fa yajibu bizalika mirathuhu hatta yarisa, wa yakunu maluhu liman yarithuhu, kuma za a gaje shi dukiyarsa, shi za a gaje shi. Ba ya fito gashi a mace ba, ya fito da rai zai gado. To gashi kuma shi yanzu yana a mace, ina ma nan gado? Wanda zai gaje shi, shi za a bawa, shi zai karɓi wannan gado. In mata sabiyu kenan. Walaysa ma al mar'atayn wallatayn shahidata rajulun wala yaminu. Yace Imam Malik ya ce ai mata biyu da suka yi shahada shaida din, ai babu wani namiji tare da su ko babu kuma rantsuwa. Mata biyu ai ka'ida sai a kawo namiji kuma ko su yi rantsuwa, amma tunda abu ne da yake su za su gani, ban da su ba wanda zai san wannan, sai aka yi aiki da shaidansu. Wa kad yakunu zalika fil amwal al izam min al-dhahab wal warq wal riba. Yace me yiwuwa haka ya kasance a cikin manyan dukiya, min al-dhahabi wal warq, zinariya da azurfa, wal riba da gidaje, wal hawa'id da gonaki, wal raqiq wa ma siwa zalika min al amwali. Yace walau shahidat imra'atani ala dirhamin wahidin aw aqalla min zalika aw akthara lam taqta shahadatuhuma. Yace da mace za ta yi shaida akan wannan dukiya ita kadai, lam taqta shahadatuhuma shay'a, shaidan su su biyu mata biyu ba zai sa ba za a yi aiki da shi ba, la yu'malu biha. Wa lam tajuz illa an yakuna ma'ahuma shahidun aw yaminun. Imam Malik ya ce sai dai in suna da shaida ko hada da rantsuwa. Qala Malikun wa minan nasi man yaqulu la takunu al-yaminu ma'a ash-shahid al-wahidi. Yace akwai mutane waɗanda suke fada cewa la takunu al-yaminu ma'a ash-shahid al-wahidi, ba za a yi rantsuwa da shaida ɗaya ba. Wa yahtaju bi qawli Allah tabaaraka wa ta'ala, yana kafa hujja da fadar Allah madaukakin sarki. Sai Imam Maliki saboda ladabin sai ya ce wa qawluhu al-haq. Yanzu ba maganar Allah ake maraddi ba, shi wanda ya fahimci kuskuren shi ake maraddi. Haka ladabin magana kenan, za ka yi mishi raddi, amma abin da ya fada haka ne, sai ka tabbatar a hujjan da ya kawo ɗin nan haka hujjan ita gaskiya ce, amma shi kuskure ya yi. Shi ne sai Imam Malik ya ce wa ya hataji bi qaulillahi tabaraka wa ta'ala wa qawluhu al-haq, fadar Allah shine gaskiya. Wastashhidu shahidayn min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i. To shikenan ba an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Yaqulu, yana fadar cewa fa in lam ya'ti bi rajulin wa imra'ataini fala shay'a lahu wa la yuhallafu ma'a shahidihi. Qala Malik, Imam Malik ya ce fa min al-hujjati ala man qala zalika al-qawla, yana cikin hujjojin da wanda ya faɗi wannan magana yake kafa hujja da su, an yi qala law, sai a ce masa ara'aita law anna rajulan idda'a ala rajulin malan, ka ba mu labari in mutum ya zo ya ce ina bin ka bashi, ina bin wani bashi, me za a yi? Alaysa ya haliful matlub ma zalika alhaqqu alaihi, wanda aka ce ana bin bashi zai rantsuwa ya ce ba abin shi bashi, sai a yi aiki da rantsuwan ba abin shi bashi kenan ko. Fa in halafa batala zalika anhu, in yayi rantsuwa shikenan ba abin shi bashi kenan. Wa inna kala anil yamini, in ya ce ba abina bashi, to ya rantsuwa ya ce ba zan yi rantsuwa ba. Hullifa sahibul haqq inna haqqahu la haqqun, Wanda ya zo ya ce yana bin bashi, ya ce to kai kai rantsuwa, sai ya rantsuwa, shi a tabbatar da bashi, shari'a ta tabbatar da akwai bashi. Wa sabata haqquhu ala sahibihi. Wa fa hadha ma la ikhtilafa fihi inda ahadin minan nas. Yace wannan babu saɓani a ciki. Wala bi baladin min al buldan, babu wani wanda ya taba saɓani a cikin wannan ko wata kasa ko wani gari da suka yi saɓani. Fa bi ayyi shay'in akhadha hadha, ya ce to da me wannan, ina ya samu wannan hujjar tasa? To malamai sai suka ce fa bi ayyi shay'in akhadha hadha, sai manyan malaman malikiya suka ce ai qila akhadhahu min hadith al-ash'ath ibn Qais, kana bayni wa bayna rajulin khusuma fi shay'in فاختصمنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال سيما زالتي شاهداك أو يمين, ko ka kawo shaidu ko kuwa ya rantsuwa, ka kawo shaidu biyu ko kuwa shi ya rantsuwa. Fa qultu idhan ya halifu wa la yubali. Mun kun manta mun karanta wannan hadisi. Ce ai ya manzo Allah, yahudu ba su jin tsoro, za su yi rantsuwa kan ƙarya. Alhadis, wannan hadisi yana cikin sahihai ne, mun karanta shi ko. Aw fi ayi mawdi'in min kitabillahi wajadahu, fa in aqarra bi hadha falyuqrir bil yamin, falyuqirr bil yamin aw falyuqrir bil yamin بالتشديد والفك مع الشاهد, وإن لم يكن ذلك في كتاب الله عز وجل وأنه طيب. Yace in hukuncin da ake magana akai ba manassin shi karar a cikin Alkur'ani, wa innahu la yakfi min zalika ma madha min as-sunnah. Ai nassosin shari'a ba Alkur'ani kadai ba ne, alkitab was sunna, Alkur'ani da sunna, alaysa kazalik? Abinda Alkur'ani ya tabbatar ya tabbata, abin da suna ta tabbatar ya tabbata. Saboda Allah madaukakin sarki shi ya saukar da Alkur'ani, ya fassala wa'ansu abubuwa bit tafsil, wa'ansu abubuwan kuma ya bar su haka nan saboda manzon Allah ya zai fassara. Yace tilka ashratun kamilatun, akwai wanda zai ce 9 ko 11, 10 ne. To amma sai Allah ya wajabta zakka. A cikin Alkur'ani akwai nisabin zakka? Babu. Allah ya wajabta sallah. A cikin Alkur'ani akwai sallar azhar raka'a 4, la'asar 4, magariba 3, asuba 2? Babu. To ina aka samu wa'annan? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi haka manzon Allah ya ce mutum zai zo yana zare kan in karaga mulkin shi, ya ce ma wajen nafi kitabillahi amilna bihi, mu sai Alkur'ani kada za mu yi aiki da shi. Ya ce ku shaurara, abin da manzon Allah ya halatta kamar abin da Allah ya halatta ne. Tun kafin a samu Qur'ani yana manzon Allah ya faɗi wannan. An fahimta? Sai sa aka ce alkitab was sunna. To sunna sai ta samu matsala, ko aka kirkiro mata matsala, ko masu da'awanta suka kirkiro matsala. To shi sa kowa ba sunna din, ita kanta fadar sunna din ba karamar matsala ba ne akwai wanda a wajen wanda ba sa son ta. Ba sa son ma ta fita harshen su, akan harshen su faɗa, saboda za su rusa kansu. To shi sa sai a yi ta kewayo, a yi ta kewayo, a yi ta kewayo. Da duk sunan da za ka raba da shi ka ce kai kana kauce ma wannan abin, waɗanda suka yi turaku a cikin wannan mazhabin su ne suka kada kai. An fahimta? Ƙa'ida akwai Sahalu Ibnu Abdullahi Tustari, yana cikin manyan sufaye, ya ce shurutu tasawuf, sharuɗan tasawufanci, a shartul awwal al'iltizamu bil kitabi wa sunna. Sharaɗi na farko al'iltizamu bil kitabi wa sunna. Ina mana al'iltizamu bil kitabi wa sunna? Riko kaɗai ya wadatar? Al'iltizam mai lazimi? Duk masu lazimi mai lazimi? Da safe kai, da yamma kai, har mutuwa, har mutuwa bai ba shi ne lazimi ba. Ya ce al'iltizamu bil kitabi wal sunna, ka lazimci littafin Allah da sunnar Manzon Allah. In aka ce ka lazimci wannan abin, ma'ana an ce maka ka yaki akasin shi ke. Ka lazimci littafin kitabi wal sunna, ka yaki abin da ya saba ma kitabi wal sunna. Sharadi na farko kenan.
الشرط الثاني والاقتداء بنبي الأمة. الشرط الثاني الاقتداء بنبي الأمة. Karabu da kowa ka koyi da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani malami na gaskiya ko na ƙarya, duk wani waliyi na gaskiya ko na ƙarya, duk wani shehi na gaskiya ko na ƙarya, kowane ne kai da shi ku haɗu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Kai da shi ku haɗu makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah shi kadai ne za a yi koyi da shi, shi kadai aka ce wa in tuti'uhu wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Wannan manyan sufaye kenan fa. Al sharadi na biyu al iqtida'u bi nabiyil umma. Sharadi na uku wa aklul halal. Kada ka yadda ka zauna sai an kawo maka ka ci, tashi kai sana'a, tashi kai kasuwanci, tashi kai noma, ka ci halal, kakka yadda a kawo ma haram. Sharaɗi na uku ko na huɗu, luzumu tauba. Akwai bambanci tsakanin luzumul istighfar da luzumut tauba. Ma huwa al-farqu bayna al-istighfar wa tauba? Me bambanci tsakanin istighfari da tuba? Istighfari zaka yi cigaba da sabon Allah kana istighfari, amma at-tauba abin da kai ka tuba ka bashi. In gobe kai wannan ka tuba ka bashi, ka tuba ka bar wannan, ka tuba har ka tuba ka bar komai. Sa'an nan kana istighfari din. Luzumut tauba. الشرط الخامس والعفو عمن ظلمك والدعاء له. والعفو عمن ظلمك, kai zancen kai zalunci ma babu, wanda zalunci ka ka yafe mishi, kai mishi addu'a. Zancen zalunci a'a babu. In ka ana ta kaza, malami ya tara yan daba ya tara, a'a malam na rashin gaskiya kenan. In za a magana shi ya turo su je ku je ku kashe, ku je ku yi duka, ku je ku yi menene. Amma duk wanda yake kan gaskiya ba ruwan shi da ya tara daba abadan. Kowa ya je tafiyarsa, kowa ya je abin da yake, abin da yake faruwa kenan. Wal afu amman zalamaka. Haka sufaye suka ce sufi baya zuwa gaban alkali, baya zuwa kotu. Aka ce me yasa? Yace duk abin da zaka yi a kai gaban alkali sufi baya yi. In an yi mishi zai yafe, to me zai kai shi gaban alkali? Ibn Taymiya ba wanda ya buga da duk ƙungiyoyin bid'a a duniya, ba wanda ya buga da su kamar Ibn Taymiya. Akwai sufayen da suka sa aka daure shi, suka ce a kashe shi. Yana cikin kurkuku har ya mutu. Yana zaune sai cikin almajiransa suka zo, wani cikin wayanda suka ce a kashe shi din sai shi ya mutu. Sai ya zo mishi da raha don a tafa, ai menene yana ce wani ya tsawata mishi, ya yi mishi fada. Ba manufarsu kenan ba. Me Sayyidina Aliyu ya ce? Muna yakanku ne don ka zamo kamar mu shiga me? Mu shiga me? Haka kuke yi? Almajirinsa ne ya zo zai ba shi labari, albishirinka, kunninka nawa, kaza kaza, gawa ne ya mutu. Ya fushi, ya tsawata mishi, ba haka ake yi ba. Ba manufar mu kenan. Sai a yi mishi a roƙa mishi gafara, Allah ya ji kanshi. Sai me? Kun manta ba mun karanta Sayyidina Ali, mun karanta ai me ya ce? Yace muna yakan su ne don su zamo kaman mu, mu shiga aljanna tare. Akwai nasiha sama da haka? Akwai soyayya so sama da haka? Babu. Shurutu tasawuf kenan. Al-iltizamu bil kitabi was sunna, wal iqtida'u bi nabiyil umma, wa akl al halal, wal afwu amman zalamak, wa luzumu tauba. Duk sharadi ɗaya an ka kama su, duk ko ina ne garin ku, duk sufayen garin ku, sai ka daure su da wannan sharadi. Duk sharuɗan nan guda biyar. To me yake, me zafi ake ta wannan hayaniya? Me zafi fada da sunna, amfanin me zai maka?
Manzo Allah ce alaikum bi sunnati, kai ka ce kana da abin da zaka zo ka yaki sunnar manzo dan Allah, da sunnar manzo Allah da duk abin da ake wane ne wanne ne Allah zai mara masa baya? Duk masu ƙarfafa bid'a, ka san misalin su, duk turawan duniya meye manufansu? Yuriduna an yutfi'u nurallahi wallahu walau karihal. Duk abin da suke su bai su rugu su hana musulunci, su karya musulunci, kuma Allah ya yi alkawari shi zai taimaka ma addinin shi. To don Allah akwai wanda akwai wahalallu sama da su? Sun fi kowa wahala da tashin hankali, saboda Allah ya toshe basiransu, suna yaka abin da ya fi karfinsu. Tun abu na Makka ya je Habasha, ya je Madina, yana shiga nan, ya shiga nan, har ya zo yana shiga har cikin gidajensu. Ba dai an ce ta shiga Islamiyya ba? Ta shiga Islamiyya ko? A Islamiyya mana ba ta je masallaci a karanta Alkur'ani ba? Islamiyya mai ake yi? Boko ake karanta? Ba ta je Islamiyya, ta shiga Islamiyya kenan. To yadda abin da ke wahalar turawa shine suna yaki da abin da Allah ya ƙarfafa shi. To haka duk ɗan bid'a suna yaki da sunnar Manzon Allah, kuma manzon Allah, sunnar Manzon Allah ita ce za ta tabbata har a da kasa. To don Allah me ya zafi a cikin wannan abu? Eh? Wani malami? Duk suna da shi, duk sun sani. Ba dariya za ka yi ba, ka roki Allah kada abu ya zama hanyar cin abincinka. In abu ya zama hanyar cin abincinka shi kenan, wallahi wani in zai dawwama wuta sai dai a dawwama. Ka yi sana'a, ka yi kasuwanci, ka yi noma, ka haƙura da kaɗan. In Allah ya kawo da yawa ka karɓa. Amma har ka ce sai za ka zauna a kowa ya kawo maka? Muna biyu ke muna karatu, wani ya zo malam yana zuwa shi abin nan ne, kowa wanda ya san shi ya san shi, na faɗa za a gane shi kuma ba lalle ba ne ba. Ya zai ce wallahi malam wani ya turo yana da kuɗi miliyan 30 amma ba shi cikin kwanciyar hankali. Ya ce malam bara inyamurai 70 ya karɓar ma passport akan musulmai suka je aikin haji, suka sata kuɗi suka raba. Bana kuma gashi sun zo, ya zai yi shi hankalin shi ya tashi, yana da kuɗi miliyan 30 amma ba shi cikin kwanciyar hankali. Eh, wancan lokacin shekaru 25 baya. Shi ne ya ce an zo in tambaye ka sai ya za a yi. Bara inyamurai guda 70 ya biya ma tikiti da fasfot kan musulmai ne za su aikin hajji, abin da suka je yi kawai su sata kuɗi su kawo, suka kawo aka raba. Ya ce bana kuma gashi sun zo, ya za a yi, shi ba shi cikin kwanciyar hankali. Amma fa an ba shi fatawa fa, ana kullu mauludin yuladu ala fitra, fitra ma'auni da ke tare da kai. In kai abin da ba daidai ba, ba za ka yi bacci ba, in kai abin da daidai za ka ji daɗi. Ba haka ba ne ba? Ba mu ba da misali har dabba mage in aka ba da abinci ya ake? Eh? Ta zauna gaban kowa ta yi mai ta ci abinta. In ta sata nama kuma fa sai ta gudu ta je ta ɓuya, ta san ba daidai ba ne. An fahimta? Ya ce wallahi an ba shi wannan kabi da su, ya za ka yi ka ci abincinka, ka je ka yi zarafinka ka kawo hadaya kawai. Ya mutu wanda ya kala ba sun mutu ɗaya ɗaya ɗinsu sun mutu. Wa aklul halal sharaɗin shi kenan. Ma'ana waɗannan sharuɗai guda biyar in ka saba ɗaya kai ba sufi ba ne fa, ko ka yi ƙarya ka ce kai sufi ne. ولكن المرء قد يحب أن يعرف وجه الصواب وموقع الحجة، ففي هذا بيان ما أشكل من ذلك إن شاء الله. الهيرن الله غير إمام مالك، إمام دار الهجرة كنا أنجي غوغورمين da yako Manya-manyan maganganu Imam Malik yake shimfidawa ɗin nan, saboda manyan malamai ne suka fahimci abu, suka yi kama da juna, sai ka hada suka yi musu hukunci. Sai Malik ya ce a wannan hukuncin da aka ce ba zai yi ba a nan, ba zai shaidan mace ba zai kashe aure ba, bai kashe aure ba. Me yayi? Ya tabbatar da hakki ne, wannan hakkin shi ya kashe auren, ba kai tsaye kashe auren ba. Ba haka ba ne ba. Babul qada'i fi man halaka. Imam Malik ya kawo matsala, ya ce babin da ya zo na hukunci a dangane da wanda ya mutu, yana bin bashi, yana bi bashi, yana da shaida ɗaya, ana bin shi bashi, akwai shaida ɗaya. Babul qada'i fi man halaka wa lahu daynun wa alayhi daynun lahu fihi shahidun wahidun. Yana bin bashi, ana bin shi bashi, yana da shaida ɗaya. Qala Yahya qala Malikun fi ar-rajuli yahliku. Imam Malik ya ce dangane da mutumin da ya halaka, walahu daynun alaihi shahidun wahidun wa alaihi daynun linnasi lahum fihi shahidun wahidun. Yana bin bashi, yana da shaida ɗaya akan haka. Mutane na bin shi bashi, akwai shaida kuma ɗaya akan haka. Fa ya abba warasatuhu an yahlifu, dama aka ce halaka ya mutu, to magada ai suke da ɗaukaka kara ko, sai a ce ku yi rantsuwa ku gaji hakkinku. Fa ya aba warasatuhu an yahlifu ala huquqihim ma'a shahidihim. Magada suka ce mu ba za mu yi rantsuwa ba, ba za mu kawo shaida ba. To ya za a yi? Kala Imamu Malik ya ce fa innal ghurama yahlifuna wa ya'khuduna huquqahum. Waɗanda ke bin bashin shi su zo su yi rantsuwa, shi su karɓi hakkinsu, tunda su sun yi rantsuwa. In suka karɓi hakkinsu, fa in fadala fadlun lam yakul lil warasati minhu shay'un, ya ce in wani abu ya ragu ma ba za a ba magadan komai ba. Wannan a cikin in sharhi za ga wasu manyan malaman malikiya sun ce daga nan abin da ya ragu ma za a bar su yi rantsuwa in suna son su yi rantsuwa din. Wannan ya ce a'a. Wa zalika anna al aymana uridat alaihim qablu fatarakuha. Imam Malik ya ce ai an ce su yi rantsuwa tun farko suka kiya. Illa an yaqulu, sai dai hujjarsu in suna da uzuri ɗaya, sai dai in sun ce lam na'lam li sahibina fadlan, ba mu san wanda za mu gada ɗin nan yana da ragowa ba. Wa yu'lamu annahum innama taraku al-aymana min ajli zalika, kuma an tabbatar da cewa abin da yasa ba su yi rantsuwa ɗin nan ba gaskiya ne, abin da suka faɗa din haka ne. Fa inni, an ga tsantsainin Imam Malik, fa inni ara an yahlifu, ya ce ina ganin a bar su yi rantsuwa, wa ya'khudhu ma baqiya ba'da dainihi, su yi rantsuwa sai su karɓi abin da ya ragu bayan bashin da ake bin shi. Babul qada'i fi da'awa, babin da ya zo hukunci a cikin da'awa, wane ya ce shine kaza, wane ya ce kaza, to yaya za a yi? Qala Yahya qala Malik an Jamil bin Abdurrahman al-Mu'adhdhin annahu kana yahduru Umar bin Abdul Aziz wa huwa yaqdi bayna an-nas. Yana halartar wajen zaman Umar bin Abdulaziz, Umar bin Abdulaziz na yin hukunci tsakanin mutane. Fa idza ja'ahu rajulu yadda'i ala ar-rajuli haqqan nazara. In wani zai ce ina bin wani bashi, sai ya duba wani ya isa ce ina bin wani bashi, akwai mu'amala tsakanin su, sun taba haɗuwa? An fahimta? Fa in kanat bainahuma mukhalatatun aw mulabasa, in aka samu cewa e zai yi ya bi shi bashi, me yasa? Ai suna mu'amala, an san su da mu'amala. Ahlafa allazi uhlifa allazi uddu'iya alaihi, wanda aka ce ana bin shi bashi sai a ce kai rantsuwa cewa ba abin ka bashi, bashi ne sarai a kanka. Wa in lam yakun shay'un min zalika lam yuhallifu, in babu, in wanda ya zo ce yana bin shi bashi din aka bincika babu wani abin da ya taba hada su, ba za a ce rantsuwa ba shi wanda ake bi bashi din, don wannan ihtimalu ne da'ifun jiddan. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce wa ala zalika al-amru indana, ya ce haka al'amarin yake a wajen mu mutanen ma'shara ahlal Madina, annahu man idda'a ala rajulin bida'awa, cewa wanda ya ikirarin cewa yana bin wani bashi, nuzira Fa in kanat bainahuma mukhalatatun aw mulabasatun uhlifa almudda'a alayhi. In akwai mu'amala tsakanin su, mukhalata, sun saba, an san su da mu'amala, to sai a ce kai da aka ce ana bin ka bashi, kai rantsuwa ba abin ka bashi, shikenan abin ya sarai kenan. Fa in halafa batala zalika alhaqqu anhu, in ya rantsuwa za ce kai ƙarya kake mishi, ba wani bashi da kake bin shi. Wa in aba an yahlifa, in yake rantsuwa, wa radda al-yamina ala al-mudda'i fa halafa, wa rudda al-yamina ala al-mudda'i fa halafa talibul haqqi akhadha haqqahu. Wanda ake bi bashi yake rantsuwa cewa ba abin shi bashi, wanda ke bin bashi aka ce kai kai rantsuwa, ya rantsuwa, sai a ce shikenan yana bin ka bashi, sai ka biya shi bashin shi. Babul qada'i fi shahadati sibyan, Imam Malik kenan. Me hukunci kan shaidar yara kan kanana? Suna da shaida? Za mu ji abin da Imam Malik ya ce ke insha Allah. قال يحيى قال مالك عن هشام بن عروة أن عبد الله بن الزبير كان يقضي بشهادة الصبيان فيما بينهم من الجراح. Yace yana yin hukunci shaidan yara kan kanana tsakanin su, wannan ya jima wannan ciwo, wannan ya jima wannan ciwo, yaro ya faɗa za a ɗauka. Qala Yahya qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alaihi indana, ya ce yadda al'amarin yake aka yi ijma'i a wajen mu, anna shahadatu as-sibyani tajuzu fi ma bainahum min al-jirahi, shaidan yara, shaidan ya halatta tsakanin su a cikin jin ciwo, wannan ya jima wannan ciwo, wannan ya gurji. Wala tajuzu ala ghairihim, ba za a karɓi shaidan su ba akan manya. Wa inna ma tajuzu shahadatu fi ma bainahum min al-jirahi wahdaha, jimma duna ciwo kadai, la tajuzu fi ghairi zalika, ba za a karɓi shaidar su ba akan wani wannan, saboda yara al'adar su wasa suke yi ko wannan na kaza, wannan na kaza, wannan ya buge wannan, ya ji masa, wannan ya jifa wannan, ya ji masa, za a karɓi shaidar su su ma yaushe a wannan wurin lokacin, a wannan lokacin. Amma in aka rabu aka je manya suka shiga, sai a ce a'a, za a iya saka musu magana a bakinsu. Idza kana zalika qabla an yatafarraqu aw yukhayyabu. An fahimta? A lokacin da suke yin abin shikenan za a karɓi shaidan, amma an sun rarrabu, wannan ya je kaza, wannan ya je kaza, ya je a ce a'a ba za a karɓi shaidan ba. Me yasa? Akwai tuhuma, sai ta yi manya ne suka cusa musu wannan maganan a bakin su. Aw yu'allamu fa in iftaraqu fala shahadata lahum. In sun riga sun rarrabu, wannan ya je kaza, wannan ya je kaza, an je an sun hadu da manya, sai a ce ba za a karɓi shaidar su ba, don sai ta yi saka musu magana akai a bakin su. Illa an yakunu qad ashhadu al-adula ala shahadatin qabla an yatafarraqu. Yace sai dai in kafin su rabu din sun faɗi shaidan wajen mutane adilai aka tabbatar, to wannan za a iya aiki da shi. An fahimta? Lokaci ya cika? Akwai ɗan shauran lokaci? Babu ma ja'a fil hinsi ala minbarin nabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم.
Wanda ya kamtu ne su ولكن المرء أن يعرف الصواب ففي هذا بيان ما ذلك إن شاء الله. Babu qada'i Imam Malik wanda ya mutu yana bin bashi, yana bin bashi, yana shi da ɗaya, yana shi da ɗaya. Babu qada'i wala hu daynun wahidun lahu fi da'in wahid. Yana bin bashi, bashi na shi da ɗaya. قال يا أما كنت رجلي يحلف بما من هلك وقبل شاهد عليه للناس له في شيء واحد. باشي باشي akwai shi da kuma haka. Ya ba warasatu an yalifu da kuma da shi da da su yi kuwa da ya ba warasatu an yalifu ala kulli قال إن ما يحلفون ويقولون
Wanda za ku gada din yana da kowa ba. Da duk annahum ma la tabbatar da cewa abin da sa ba su zuwa da sai fa inni ba yahlifu da ganin ya akhudhu ma baqiya ba'da dainihi, su rantsuwa sai su karɓi abin da ya ragu bayan bashin da ake bin shi.